Assalamu alaikum, 'yan uwa masu albarka, ga yadda za ka yi depositing a cikin wannan Octa Apex ɗin, sannan kuma ka fara trading, copy trading ɗinka a hankali kwance. Idan ka shigo nan, za ka taɓa nan gurin, za ka ga yadda aka sa maka, za ka inda aka sa gashi nan wallet, sai ka taɓa deposit area. Idan ka taɓa deposit, so akwai payment da ake yi, akwai local bank, akwai Bitcoin, Dogecoin, instant transfer, Litecoin, Neteller, Skrill da dala. Idan kana so ka tura kuɗinka ta banki nan, sai ka taɓa nan gurin. Za ka zaɓi misali, amma da account ɗinka za ka yi amfani. Za ka ɗauki nan gurin, sai ka zaɓi banki da kake so ka tura kuɗin. Misali, in ka ɗauki Access Bank, Access Bank misali, in ka ɗauki Stanbic Bank, sai ka sa amount in dollar. Idan misali ka ga sun ce minimum naira 15,000 za ka sa. Idan ka sa haka, kun ga at least zai baka 19 dollar, to yayi kaɗan. Aƙalla dai ya kasance ka sa kuɗin da zai kai dala 25. Gashi nan kun ga 20,000, kun ga zai baka dala 26. Dala 26, kun gani, naira 20,000. To saboda haka kun ga sai ka zo ka taɓa nan gurin confirm. So za ka ga sun baka account number. To in ka taɓa nan gurin make deposit, za su baka account number. In suka baka account number, sai ka tura. Kana tura kawai, in kai confirm, kuɗin za su shiga. Su shiga account ɗinka. To kun ga, ga account number. Kun ga sun ce make sure ka tura daga bankinka, daga bankinka. Sannan gashi za ka ɗauki wannan account number, za ka tura within awa ɗaya. Idan awa ɗaya ta yi, account number nan to ta yi expire. Sannan kuma za ka sa exact amount ne da za ka tura, za ka sa exactly amount ne. To kun gani ba da wannan zan amfani ba gaskiya, da dala zan amfani. So sai in koma kawai ta can, sai in ce cancel. Na yi cancel. Saboda haka, sai in zo in shiga deposit. Idan za ka withdraw ma dai the same thing, kun gani? In za ka withdraw ma dai the same thing, akwai inda za ka withdrawing duka. Za ka iya ta banki. In ka zo ka taɓa nan gurin, za ka sa amount da kake so ka cire in dala. Misali kana so ka cire dala 50, ga kuɗin nan in naira, ga shi in naira. To sai ka zaɓi bankin ka. Misali Ecobank ne, sai ka sa account number ɗinka a nan. Dama ga sunanka, sai ka sa PIN. Sanda ka yi register akwai PIN da aka tura maka a email naka, za ka je ka gan shi. Yana email ɗinka sanda ka register sun tura maka, sai ka ɗauko wannan PIN ɗin, guda huɗu ne. Sai ka zo ka sa a nan, sai ka requesting, to kuɗinka za su shiga account ɗinka a ɗan ƙanƙanin lokaci in sha Allahu. Saboda haka ni zan je in yi deposit ne da dala. To idan ka shiga nan gurin, sai ka zo ka ɗauki USDT TRC20 naka, ni da shi zan yi amfani. A minimum in dala ne, dala 50 ne minimum. Idan kuma za ka yi amfani da Dogecoin, za ka yi tura Dogecoin, shi kuma minimum guda 230, wanda bai ma kai dala 25 ba. Sai ka je ka sa na dala 25 ko da shida, sai ka turo kamar na dala.
Kada ya gaza $25 abin da za ka sa ko ma ta ina za ka bi, saboda shine minimum abin da za ka fara iya trading da shi. Kamar yadda suka faɗa a nan gurin, minimum abin da za ka fara trading da shi ne $25. Saboda haka ni zan ɗauki wannan TRC20 ɗin. Shi kuma minimum $50 ne. So zan je in turo gashi, sai in kwafi wannan kawai, sai in tafi Binance. Sai in je Binance. Yauwa, gashi nan, gashi nan na shiga Binance na turo $70 kenan. Za a ɗauki 0.8, $70 ne da zai je. Bari mu ɗan jira mu gani ya shiga. Sai mu duba idan har ya tafi daga nan. Idan nan ya ce mana ya je, to kun ga har yanzu dai yana processing. Idan har nan ya zama ya je, to in sha Allah muna zuwa can zamu. Yes, kun ga ma har sun mun saƙo cewa kuɗi ya shiga. To yanzu za ku ga nan ɗin gashi ya ce completed. To ina dawowa nan. Na dawo nan. In na taɓa wallet zan iya ganin na gode. To gashi nan $70 ta shigo. Nan idan mutum na so ya yi KYC, farko kafin ka tura da kuɗinka sai ka yi KYC. Za ka taɓa nan gurin setting. In ka taɓa setting za ka ga inda aka ce, inda za ka tura da national ID card ɗinka ko voters card ko passport ɗinka ko driver license za ka gani da kuma takardar haihuwa. Za ka tura ka cike komai da komai, shi kenan zai yi normal. Ba wani wahala duka, ba sai na ɓata lokaci a wannan gurin ba. So idan ka zo ka shigo, gashi na tura da kuɗina $70, kun gani ko? To sai in taɓa nan gurin. In taɓa nan gurin, sai in taɓa nan gurin copy area. To gashi nan sai in duba in taɓa nan gurin. Nan sai in taɓa nan gurin ga. To ga su nan traders ɗin inda za ka ɗan kula daga nan. Kun ga wannan trading ɗin da yake yi, gashi kusan 93% gain ne. Ga kuma loss da aka yi, profit and loss. Kun gane? Idan ka taɓa za ka iya duba ka gani. Sai ka duba ka gani, za ka ga yanayin gashi trading nashi history. Sai ka taɓa nan gurin trade. Kun ga gashi wannan yadda aka riƙa ƙaruwa. Kun gani? Kun gani? Za ku ga yawanci ma ba faɗuwa sosai. Kun gani? To kun ga kamar wannan, kun ga ai professional yayi trading sosai, yayi trading sosai gashi tunda kun ga yawanci ana ɗan cin riba. Kun gani? Kun gani? To saboda haka za ka yi copy wannan. Idan ka duba wani ka ga nashi akwai ana yawan faɗuwa, kamar in ka duba wani misali, bari in duba wannan. Gashi. To kun ga wannan ana amfani da $12 a lokaci guda. To kun ga wannan gaskiya ba za ka shiga wannan ba, sai ka rabu da shi wannan. Kun ga nashi akwai ɗan damuwa kaɗan. To sai ka zo ka shiga wanda ka ga dai ya fi gogewa sosai sai ka shige shi. Bari in ɗauki wannan Golden Knight ɗin nan mu ga to shi kuma subscription ɗinsa zai kai kamar dala nawa ne minimum. To kun ga ya ce minimum investment ɗinsa $25 ne suma minimum. To yanzu ina so in shigar, sai in shigar da ga $70, sai in sa. Kun ga ga $25, ga $50, ga $75. To kun ga sai dai in ɗauki copy trading na $50 kawai. Da ace ya kai $75 sai in ɗauki ɗan $75. So haka haka dai za ka gani, amma ina ga akwai custom. Yauwa, I think za ka iya rubutawa total. Kaga wannan kamar ya nuna requirement ɗinsa $100 ne wannan.
So very simple dai, bari in copy wannan na $50. In ya so ina sake kwafar wannan. Idan na taɓa wannan na $50, ina da $70, sai in taɓa start. To na yi start. An jima kaɗan za ku ga cewa ya nuna kuɗin a nan gurin. Zai shiga trading, ba da gaggawa yake shiga ba. In dai ka starting shi kenan, sai kuma dawo nan baya. Idan muka dawo nan baya, kun ga gashi na kwafi wannan. In ina da kuɗi zan iya ƙara kwafar wani ma haka. Ka kwafi ɗaya, biyu, uku, duk wanda kake so ka kwafa sai ka kwafa. Idan ka zo nan gun duk za ka gansu. Ka zo nan gun duk za ka gansu. In an fara trading duk za ka gansu a nan gurin inda suke sassauke maka. To idan muka yau kun ga wannan shine wanda na kwafa kenan. $50 na shiga da ita. Gain zero, profit zero, komai da komai zero. So idan an jima ya shiga trading ɗin, to zan zo zan gani a nan gurin. Idan guda nawa ka kwafa za ka gansu a nan gurin. Kun ga nan copy ɗaya ne kawai. So ko su nawa na kwafa duk zan gansu a nan gurin kuma zan ga abin da aka samu a kowanne. So idan ina buƙatan kuɗin kawai in na shiga, idan na shiga misali, in na taɓa trading, kun gani? Option. Kun ga zan taɓa nan gurin kawai stop copying, stop copying. Da na yi stop copying kawai shi kenan, ko kuma reduce investment, add investment. Kun gani? Zan iya ƙarawa misali. Enter the amount you want to add to your current investment with this master trader. To kun ga kamar zan iya ƙara $20 ɗin kenan. Kun gani? Zan iya adding in ƙara. To yanzu sai in ƙara $20 ɗin akan wannan. To kun ga na ƙara ta. To kun ga ta zama $70. To yanzu kun ga gashi nan. Idan na ga dama kuma ina so in rage, zan shiga nan in rage. Sai in sa amount ɗin da nake so in raga, in raga in yi confirm za su fita. So yanzu dai haka shi kenan. Na shiga trading. Idan na dawo nan gurin, gashi nan $70 na sa. Kuma in na taɓa nan za ku gani wanda na kwafa ɗin gashi nan copying. So in ka ƙara sawa ma za ka yi kwafar ɗaya, biyu, ka raba ƙafa kwafi ɗaya, biyu, uku. In ka duba ka ga dai mai kyau wanda ka ga zai tafiyarsa ta maka, sai ka iya ka kwafa duk gasu nan. Wannan duk brokers ne na. Nan duk brokers ne. Duk wanda ka ga ya maka kawai sai ka lallaɓa sai ka je ka dubo shi kawai sai ka kwafa. In sha Allahu da ka yi haka ba ruwan ka illa ka jira kawai za ka ga profit yana sauka. A nan idan ya samu, idan ka zo ba ruwan ka iyakacin kawai idan ka taɓa nan gurin, in ka taɓa nan gurin, in ka taɓa nan gurin kawai za ka ga nan me aka samu. In an yi trading ɗin za ka gani. Yanzu ka ga kun ga dai duk ba a shiga ba ko ina zero zero. So bai shiga trading ba. Idan ya shiga trading zan iya gani. Yana iya shiga sau ɗaya, sau biyu, sau uku a rana. Duk abin da aka samu za ka gani a nan gurin. Profit ɗinka gashi nan da gain da komai da komai da score ɗinka duk za ka ga abin da duk aka yi a nan gurin. So saboda haka yanzu Alhamdulillah, mun yi starting trading. Muna jira mu ga abin da Allah zai yi zuwa anjima. Idan mun samu wasu kuɗi kuma muna so mu ƙara, za mu iya dawowa. Kun ga yanzu daga nan kun ga na kwashe su ko? Kun ga na kwashe daga nan, kun gani history. Na turo da 70, na cire 50, na ƙara cire 50 copy trading. To kun ga yanzu ina can ana mun trading.
Da na je na cancel, za ka ga sun dawo nan gurin. So abun yana da sauƙi sosai matuƙa, kuma akwai alkhairi sosai wanda kamar yadda na gaya muku cewa ana yin transfer, internal transfer. In ka duba nan gurin za ka ga cewa gashi nan internal transfer. Za ka yi ka transfer daga wancan app ɗin zuwa wannan. Misali, kun gansu app ɗin guda biyu ko? A OctaFX ɗin za ku gansu. Ga su nan, ga wannan, ga asalin inda ake kasuwancin, ga inda ake copy trading ɗin nan. So in kana da kuɗinka a nan, shine za ka yi transfer daga wannan ɗin ya shigo wannan. Shine nan gurin aka ce internal transfer. Kun gani ko? Wannan sauran balance da kuke gani a nan ya nuna mun wannan sauran balance ɗin, to a cikin wancan ɗin ya shiga, amma gashi ya nuna mun balance ɗin nawa a nan. Bari in shiga wancan ɗin ku gani. Bari in shiga wannan ɗin, za ku ga cewa saboda duk abu ɗaya ne. Idan ka yi register da wannan ɗayan, ka yi da wannan ɗayan. So kun ga balance ɗina na nan? Kun ga balance ɗina na cikin nan gurin ko? Kun gani ko? Yes, kun ga balance ɗina a nan gashi nan. Yes, gashi nan kuma ga withdraw, ga komai da komai shi ma. Ga history inda kun gani na sa kuɗi sun shiga sun fita, gashi, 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 gashi. So saboda haka za mu zo ma in sha Allah mu nuna yadda ake trading ɗin, yadda kowa zai iya yin nashi da kanshi. Domin idan ka iya ɗin, ba buƙatan sai ka je ka kwafi wani trader kuma, da kanka za ka yi komai da komai. Saboda haka in Allah ya sa ka kalli wannan bidiyon har ƙarshe, kana iya ka mun magana ta WhatsApp, ga number na a ƙasa na ajiye. Idan ka yi subscribing na channel ɗin nan nawa, idan ka yi subscribing, sai ka turo min da screenshot ta WhatsApp, ni kuma zan saka a group ɗin namu wanda za mu koyar da komai, inda za ka ringa yin trading da kanka in sha Allah ta'ala. Tunda kun ga wannan shi, idan ka saita, za ka je ka ɗauko Meta 5 ko Meta 4, ga su wanda zuma da su ake haɗawa ake trading, ga shi Meta 5 da Meta 4. In ka shiga ciki, a nan ake yin trading ɗin wanda za ka yi da kanka, ka siya, ka siyar ba tare da ka bi wa'ancan su brokers ɗin ba. Idan ka ga dama, ga shi kuma kamar wannan yana sell ne. To kun ga yadda ya faɗi ɗin nan, ka ga dama yanzu ka zo ka kai order buy. In ka taɓa nan gurin create order, sai ka zo misali wannan lot ɗin shine ake so kar ka wuce 0.01 ɗin nan. Don idan ka sa 0.023 ko 4, to kuɗinka dandanan za su je su ƙone. Amma in ka bashi a 0.01 ɗin nan, so gaskiya idan ka yi order, gaskiya kana da dala 20 kafin a ce gaskiya kuɗinka sun ƙone, gaskiya zai yi wuyan, wuyan gaske. So da inda kasuwa ta je ta dawo, in sha Allahu dole sai ya baka riba. In ka ga dama yanzu misali sai ka ce buy, buy. Not da kuɗi da tuni ya siya. In ka ga dama kuma ga inda za ka taɓa nan gurin, nan gurin. Idan buy order za ka yi, ka yi buy ko sell ko buy stop, duk dai gashi nan. Misali idan za ka yi buy limit, a nan za ka sa price ɗin da kake so ka sa, ga stop loss naka nan, ga take profit nan. Kana sawa kawai sai ka danna placing, za ka ga order ka ta zo ta tsaya a nan gurin. Za ka ga order ka ta zo ta tsaya a gurin trading. Za ta tsaya a nan gurin trading, za ka gan ta. So kawai sai ka ta fara aiki. To saboda haka dai wannan ba za mu samu lokaci in sha Allah, duk wanda yake a group ɗin namu za mu nuna masa yadda ake trading a hankali hankali a forex ɗin nan, yadda mutum zai riƙa ƙaruwa da kanshi ma ko da bai copy ɗin brokers ɗin ba. Amma dai shi copy ɗin brokers ɗin akwai sauƙin gaske, tunda su suna ɗan sa abun ɗan kaɗan, suna take profit kaɗan kuma suna stop loss. Saboda haka ba yadda za a yi su su bari kuɗinka ya lalace, tunda su ma idan sun trading mai kyau ƙaruwansu ne, ba za su bari kuɗinka ya lalace ba. Saboda haka mutum sai ya zo ya cike wannan kawai, ya register, ya shiga trading da wannan kawai. So akwai kuma referral invitation, yana nan na ajiye a cikin wannan description ɗina.
Sai mutum ya duba, ya register. Idan ya register, ya shiga setting, ya KYC. Idan ya KYC, ya gama komai, insha Allahu, sai ya magana, sai mu sa shi a group namu na Forex Brokers, inda mutum zai koyi wasu abubuwa da yawa daga forex da kuma wasu abubuwa da yawa daga ɓangaren crypto. Tunda alhamdulillahi wannan harkokin kowa ya san cewa sun zo ne, ba wai denawa za a yi ba, sai abin da zai yi gaba. Kuma harkoki ne wanda ake samun alkhairi, musamman idan ka ɗan samu ilimin su kuma ka shiga da iya. Babban abin da ba a so shine, babban abin da ke cutar mutane a harkar mu ta crypto shine haɗama. In har za ka zama haɗamamme, to ba ran da za ka samu kuɗi a ciki. Kullum za ka ta tafka asara. So a kowane lokaci kawai in ka sa ɗan kuɗinka kaɗan kana harkokinka, sai ka ci gaba kana yi kaɗan kaɗan kuma kana samun ilimi a kai. In Allah ya yi, sai ka gani a nan ɗin an samu alkhairi wanda za a tallafa wa physical business. Saboda haka sannan hankali idan kuma ka zo ka goge, ka ƙware sosai, to kana iya ka mai da wannan harkar ta zama sana'anka, ka riga samun alkhairin da kowa baya samu a physical business. Saboda haka wannan dai shine ɗan shawarar da nake bamu in Allah ya yarda. A sauran bayanai kuma muna cikin group da ku, in Allah ya yarda kowa ya samu sauran. Wannan app ɗin dai gashi nan kamar yadda kuke gani, na trading ne kuma legit ne, wanda already in kuka je Play Store za ku ga cewa mutanen da suka ɗauko shi aƙalla sun kai mutum miliyan 5 a Play Store. Wanda kun tabbatar da duk abin da aka ce a OctaFX, za ku gan cewa mutane sun kai wajen mutum miliyan 5 wanda suka ɗauko shi. To kun san tun daga nan kun san cewa lallai lallai dole ba wai misali. Kun gani ko? To kun ga aƙalla mutum miliyan 5 da wani abu. Shi kuma wannan za ku ga cewa aƙalla shi kuma mutanen da suka ɗauko shi, kun gani, mutum miliyan 10 da wani abu. To kun ga dama wannan na gaya muku, wannan ɗin shine baban wancan. Shine baban wannan. So wannan ɗin a cikin shi ake trading ɗin. Wannan copy kawai ake trading ɗin. Brokers da suke a cikin nan su ne idan za su shiga trading, in ka bi ta nan za ka shiga ta link ɗinsu, sai su trading da kai. In aka ci riba sai su baka 70, sai ka ɗauki 70% ka ba su 30%. So saboda haka trading ake, live trading, ba wai platform bane ba da za ka zo ka ce ana ba kuɗi kullum. A'a, trading ake, live trading da za ka gani a cikin nan. Trading ake, live trading. Saboda haka in kana da account a nan gurin ka buɗe, so duk kana da, in ka buɗe a ɗaya, ka buɗe a kowanne kenan. So wannan shine dalilin da nake so in ɗan mana bayani insha Allahu ta'ala. Sauran bayanai wanda abin da muka manta ban faɗa ba kuma idan mun join a group, a duk insha Allahu ma ji komai da komai. Allah ya sa tun da ka kalli wannan bidiyo ka mana like kuma ka mana subscribing, sannan kuma ka mana sharing ga wasu gurare domin jama'a su amfana.